Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan hydrocarbon. Duk lokacin da ka ji an kira hydrocarbon, to hankalinka ya je ga sunan hydro, kun ga daga hydrogen, carbon daga carbon, wato compound ne da suka ƙunshi me? Hydrogen da carbon kawai, su suka haɗu suka ba da waɗannan compound ɗin. Mun fahimta ko? Sannan kuma su ne jigo ko kuma ginshiƙi da sauran organic compound suke samuwa. Duk wani organic compound da ka ji an ce yau ga wani organic compound, to ya asalin shi hydrocarbon ne. Iyaka ana cire hydrogen ne sai a kawo wani abu. Ana replacing atom ɗaya ko atom biyu na hydrogen, sai a sanya wani abu a ciki. Daga an sa, sai ga ya tashi ya ba da wani sinadarin na hydrocarbon, na organic compound daban. Mun fahimta ko? Su ne shi yasa ake kiran su hydrocarbon derivatives, wato sun samo asali ne daga me? Hydrocarbon a taƙaice. Mun fahimta ko? Sannan su kuma hydrocarbon ɗin nan, inda aka fi samun su, su ne kamar ɗayan ukun nan da za mu ambata. Ana fa samun hydrocarbon a petroleum, wato ɗayan mai, crude oil kenan. Ana kuma samun su a iskan gas, natural gas, wanda ake sarrafawa nan, ana sa mana a tukunya muna yin amfani da shi, ana mai da shi LPG, liquefied petroleum gas. To shi ma yana ɗaya daga cikin inda ake samun carbon da yawa, hydrocarbons da yawa. Sannan kuma ana samun shi wurin coal, ma'adanin coal. Mun san coal, idan aka ɗumama coal, wato aka yi heating nashi kenan, in the absence of oxygen, aka ɗumama shi ba tare da iskan oxygen ba, to yana rabuwa ya ba da coal tar, ya ba da coal gas, wato iskan gas kenan na coal, sannan kuma ya ba da abun da muke kira ammoniacal liquor. Mun gane ko? To waɗannan suna ɗaya daga cikin hanyoyi waɗanda aka fi samun hydrocarbon da yawa. Akwai sauran hanyoyin, amma ba su kai waɗannan ya samar da hydrocarbon ɗin da yawa ba. Mun fahimta ko? Sannan kuma su hydrocarbon ɗin nan suna da wani alama, wato general formula kenan, CXHY, kamar yadda kuke gani. Idan aka ce CX, CX ɗin nan yana nufin adadin yawan carbon, number ne, tana nufin number ne kuma adadin yawan carbon. Shi kuma Y ɗin nan da ke tare da hydrogen yana nufin adadin yawan hydrogen. Mun gane ko? To wannan shi ne a taƙaice akan hydrocarbon. Insha Allahu a darasi na gaba za mu yi bayani akan kashe-kashen hydrocarbon. A ci gaba da bibiyan mu, ana yaɗawa, ana commenting, ana kuma tura ma 'yan uwa domin su ma su gani su amfana. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.